Lamarin wanda ake ganin su tamkar wani sabo ya soma bazuwa a sauran makarantun da ke faɗin ƙasar ta Nijar, kamar yadda Usman Yakuba na ƙungiyar malaman makarantu ta ya bayyana.
Kun gani an kama wani yaro da wuƙa, ba a jima ba wani yaro ya zagi mushanni a cikin wata na Agadas. Don abubuwa ne wanda ke yara suna gani ana yi.
A makarantar sai ta gama inda wani ɗalibi ya soke ɗan uwansa ɗalibin da yuƙa, shugabar makarantar ta ce bayan mika ɗalibin ga hukuma an kuma soke damar da yake da ita na ci gaba da yin karatu.
Duk yaron da za mu tsintsa da makami ko a zo a ce mun an ga wani da makami cikin école, daga lokacin da take yanke école kin shi ta ƙare.
Zaman doya da manja da ke wakana a hali yanzu tsakanin ɗalibai da malaman nasu ya sa an soma tattauna batun soke dokar da ke hana ladabtar da ɗalibi da ya aikata wani laifi. Hajiya Garfa uwa ce ɗalibai.
Daga gida ake barin tarbiyya, saboda yawan mushe in ce bigi yara, yaro ya ga damar ya ce ya maida mu bugu.
Don neman mafita ga wannan matsalar, hukumomi sun shirya wani taro inda suka gayyaci dukkanin masu ruwa da tsaki. Abdulrahman Turawa, magajin garin Agades.
Kowa ɓangaren shi ya ba da yadda ya ga abu kuma da yadda yake tamaha za a cima wannan matsalolin.
Masana ilimi na ganin hanya ɗaya ta shawo kan wannan barazanar tsaro da ke fuskantar malaman ita ce na inganta sha'anin ilimin da kuma dawo da martaba.